Babu maganar sulhu a tsakaninmu, inji tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce babu maganar sulhu a tsakaninsu da shi da tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yana faɗa wa Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin cewa shi fa a yanzu babu maganar sulhu a tsakaninsu da su da wannan sabuwar gwamnati, inda mutane ne suke so su sulhunta tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku biyo mu har ƙarshen wannan labari domin jin yadda ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Mu da jimirin sake kasancewa. Idan wannan ne farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, danna subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode. Tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi furci mai zafi, inda yake cewa ya fusata sosai. Mutane sun ce tsohon gwamnan jihar Kano gaskiya ya fusata sosai, inda yake yin wannan furici yake cewa shi a yanzu babu maganar sulhu a tsakaninsu da su da wannan sabuwar gwamnati. Ya ce daman duk abin da wannan zaɓaɓɓen gwamna yake yi, ba kowa bane yake sa shi yake yi sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Daman ya faɗa a kwanakin baya, in ba za ku manta ba, ya ce za a yi gwamna biyu a jihar Kano, kuma hakan ce take faruwa. Amma daman mutane ai ba Injiniya Abba Kabir Yusuf suka zaɓa ba, Injiniya Rabi'u Musa.